Godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, matuƙar godiya da ya kawo mu wannan yammaci na ranar Talata ko Laraba, yammaci da ya yi daidai da na ganin 20 da nawa ga watan Turawa. Ni ban sani ba ne ai. Ka san kai ne mai ɗauka albashi yanzu ko fansho ne? Nawa?
Da bakwai ne.
27 ga watan uku, miladiyan Annabi Isa 2024, shi ya daidai da hijiran Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Kuma yau muna 17 ne ko ga watan Ramadana. Abinda muke yi na ibada Allah ya amsa mana. Insha Allah da mu ɗora karatu cikin littafin Allah mai girma kamar yadda muka saba. Za mu tashi kan aya na 78. Za mu tashi kan lu'inal lazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda. Aran ma mai Allah ya ce.
Bismillahir Rahmanir Rahim. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari kan Yahudu, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka ce musu kuna bautan wani Allah wanda abin da kuke bauta masa idan ba ku bauta masa ba, ba zai iya cutar da ku da komai ba. In fa baka bauta masa ba, bai isa ya maka komai ba. Amma Allah kuma in baka bauta masa ba, shi kuma Allah zai maka komai. In kuma ka bauta masa, ba zai iya amfanar da kai komai ba. Shi kuma Allah guda ɗayan nan da muke masa ibada, in ka bauta masa zai amfanar da kai, don zai baka rayuwa mai daɗi a duniya, sa'an nan kuma ya baka rayuwa mai kyau a barzahu, shine kabari, sannan kuma ranan gobe kiyama ya tsare ka daga azaba mai girma. To wannan abin da kuke masa bauta, abin nan baya iya mallaka muku wani cutarwa, baya iya mallaka muku wani abin amfani. Allah ta'ala ya ce kuma ya kira cewa kar ku yadda ku zurfafa cikin addini, ku ɗaga darajar Isa har ya kuce darajar da Allah ya bashi shi Annabi Isa. Annabi Isa ɗan na Maryamu, Allah ta'ala ya ƙaddara zuwansa duniya babu uba. Kuma ku gane cewa zuwansa duniya ba uban nan ba shine zai sa ya zamo kamar yadda kuke faɗa inna Allaha huwa masiha ibn Maryama ba, cewa lalle Allah shine Isa ɗan Maryamu. Isa ɗan Maryamu ba Allah bane. Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ja hankalinsu, da ya ja hankalinsu ya ce kar ku yadda ku bi son zuciyan waɗansu mutane wanda dama mutanen sun ɓata tun gabanin nan, saboda kaiwan iyaka da guluyi da suke yi wa Annabi Isa ko kuma cikin addinin Allah, kuma sun ɓatar da mutane da yawa. Allah ce kai haƙiƙa wa'annan sun ɓata barin hanya madaidaiciyan hanya. Sai Allah ya bada labari a su dai kansu Banu Isra'ilan wani aiki da suke yi, a dalilin wannan aiki Annabi Dawud alaihi salamu ya tsine musu albarka. Allah ta'ala ya ce lu'inal ladhina kafaru min bani Isra'ila, an tsine ma waɗanda suka kafirta daga ƙabilan Banu Isra'ila, daga Yahudawa da Nasara. Tsinuwan ya tabbata ne ala lisani Dawuda, akan harcen Annabi Dawud. Ya yi musu addu'a a wancan lokaci aka shafe su har suka dawo biroyi saboda dalilin saɓonsu. Daga cikin saɓawansu shine wa Isa ibn Maryama, da Isa ɗan Maryamu. Shi ma Isa ɗan Maryamu ya yi addu'an tsinuwa aka shafe su suka dawo alhanzir. Wancan da ake magana, kamar yadda malaman tafsiri suka ce, Waɗanda suka yi ashabul ailata, waɗanda suka tafi za su yi farautan kifi ranan Asabar da Allah subhanahu ta'ala ya hana, ya ce kada a yi farautan kifi, sai suka je da su yi farautan kifin. Shine cikin suratul Baqara inda Allah ke cewa walaqad alimtumul ladzina atadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan hasiina. Hakika kun sani daga cikinku wanda suka wuce iyaka daga cikinku ranan Asabar, lokacin da aka hana su su je su yi farautan kifi, sai Allah ya ce da suka je gurin domin su saba ma umarnin Allah, Allah ce sai muka ce musu ku zamo biroyi kuna kaskantattu, kuma suka zamo biroyi, suka zamo biroyi, aka halakar da su bayan yan wa'yansu kwanuka. Haka cikin suratul La'arafi Allah yana hakaito wannan labari na tsinuwa da Annabi Dawud din yayi, ya ce falau ma atau ammanuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan hasiin. Lokacin da suka zo akan abin da aka hana su, suka zo da su yi farautan kifin, Allah sai ya ce sai muka ce ku zamo biroyi kuna kaskantattu. Umarnin Allah ne fa. Yanzu inda bawa yake, inda zaka ji tsoro, ɗan adam yanda al'adansa yake, yanzu sai a ce da Allah tun daga waje a zauna a yi bayani wa mutane, a ce don Allah za a shigo masallacin nan, amma ana son an shigo masallacin nan da Allah kowa ya zamo yana kallon ƙasa, domin girman Allah kar a ɗaga kai sama a kalli fankan masallacin nan, saboda kallon fankan masallacin nan ya saba ma kaza. A yi bayani wa mutane kowa ya gamsu da abin da aka faɗa waje. Idan ka shigo masallacin nan sai ka ji babu abin da kake so kaman ka kalli fankan, ba abin da kake so kaman ka ɗaga ido ka kalli fankan. Ko ka sun koyar da kanka sai ka ɗan yi haka da idonka kana so ka ɗaga shi. To haka al'adan ɗan adam yake. Da aka hana su farautan kifi ranan Asabar, to tun ranan Juma'a sai su je jikin bakin kogin sai su tona manya-manyan rami dogo, su yayyashe yashi sai ya yi rami. To wani jarabawa kuma da Allah ya shine kifayen sai su fito a yanan ganin ido, ga su ana gani, in ka zo ba za su gudu ba. Ai jarabawa ne, jarabawa ne. To saboda haka yayin da kifayen da su koma sai su faffaɗa cikin wannan ramin da suka yi, washe gari ranar Lahadi kuma sai su zo su kuma su yi ta tsamewa. To saboda haka sai ɗungurgun ma sai ya zamo sun saba ma umarnin Allah, suka tafi kawai suka ce da su yi farautar su ranar Asabar ɗin. Na fata an gane. To wannan tsinuwa shine aka ce aka shafe su suka dawo biyoyi, inda Allah ke cewa itaufi sabti wasqadul hitana, inda suka je da su yi farautan kifi. Wa Isa ibn Maryama, da Isa dan Maryamu ya tsine musu albarka suka dawo alhanzir, su kuma wannan su ashabul ma'ida, an ce kada su ɓoye suka ɓoye. Zalika kaga wannan tsinuwan nan ai bima asawwa, saboda sabo da suka yi ne, saboda dalilin saba ma Allah da suka yi, wa kanu sun kasance tun gabanin nan ma ya ataduna suna ƙetare haddin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin ayyukan da suke yi, kanu sun kasance la hauna an munkarin, ba su hana shashinsu, ba su hana shashi game da aikata aiki mai muni, saba ma Allah. Fa'aluhu, har ma waɗanda da ya kamata su hanan sai ya zamo su suke aikata aikin ma, su kai komo cikin aikin saba wa Allah. Labi isa yayi muni ma kanu yaf'alun, irin abin da suke aikatawa. Saboda haka kamar yadda jiya muka faɗa, wato yin umarni da kyakkyawan aiki ba na kan wai sai lalle malami ba ne, yana kan kowa ne. Duk abin da ka ga ba daidai ba, inda za ka iya yin magana ko ta cikin hikima ne ka yi magana, idan an ƙi to sai ka tashi abinka ka bar gurin. Kaga dai kai ka isar da saƙo, kuma in wani masifa zai faru Allah kai zai kiyaye ka, amma ba ka gani ka yi shiru ba. In kuma baka da ikon magana a wannan gurin, to abin da ake so ka yi shiru, ka ƙi abin a zuciyanka, ka kuma tashi ka bar gurin. Allah ta'ala sai ya ce tara
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Subhanahu wa ta'ala ya ce tara kasiran minhum, ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma kai abokin magana da ake magana da kai, Ƙur'ani ke faɗa ki kake ji, da ka ga kasiran minhum, mafi yawanci daga cikinsu, ya tawallauna, suna jiyayya da allazina kafaru, waɗanda suka kafirce, su ne mushrikai da wasunsu. Kun san dalilin da yasa suke son su, suke jawo su? Bugun lidinil Islam, saboda ƙiyayya ne ga addinin Musulunci, suna ƙin addinin Musulunci. Na fata an gane ƙiyayya. Allah ce labi isa, yayi muni, ma qaddamat lahum anfusuhum, abin da kayukansu ta gabatar na aiki, saboda ƙiyayya da suke yi ma Musulunci da musulmi da ita kanta addinin Musulunci, wanda wannan ɗin kuwa zai wajabta musu an saki Allahu alaihim, Allah ya yi hushi da su. Wa fil azabi hum khalidun, cikin azaba da su dawwama matukan suna kan irin wannan hali da irin wannan aƙida da irin wannan yanayi. Sai Allah ya ce:
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Allah ce walau kanu yu'minuna billahi, da sun zamo sun yi imani da Allah, wannabi, suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kuma suka yi imani wa ma unzila ilaihi, abin da aka saukar wa annabin, mattakhazuhum, da ba su riƙe su kafiran nan da ma wasunsu auliya majiya, wato masoya ba, waɗanda za su zamo aminai gare su ba. Domin auliya a wanda da ka riƙe shi masoyi, ka gwada masa sirrinka, ka aminta da shi, ka shiga da shi ko'ina, wannan shine wanda ake magana auliya. Amma domin ka yi mu'amala da wanda ba musulmi ba na kasuwanci, ku yi ƙidaya, ya ajiye muku, ka ajiye musu, ka ajiye maka, ka ajiye masa, na abin da ya shafi dukiya da dai abin da ya shafi harkan kasuwa, wannan ba laifi ba ne. Ya tafi ya sayo muku, ka tafi ka sayo muku, ku zauna ku yi yarjejeniya na abin da da a samu na riba, duka wannan ba laifi ba ne. Amma abin da ya shafi sirri da gasken gaske, aminci, ka ji ka aminta da shi, Allah ya hana ka wannan. Wa ma unzila ilaihi, da abin da aka saukar gare shi, mattakhazuhum, da ba su riki wa'annan kafiran auliya an masoya ba, walakin na kasiran minhum fasiqun. Amma Allah ce mafi yawancinsu daga cikinsu da ka gani, waɗanda suka fita daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala ne, don haka babu imani gare su. Wanda suka yi imanin ‘yan kaɗan ne sosai sosai daga cikinsu. Sai Allah ya ce:
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Sa'an nan sai Allah subhanahu wa ta'ala sai yake so ya bambanta maka tsakanin kafiran. Daga cikin kafiran akwai al'ashaddul adawa, wanda suke da tsananin gaba da Musulunci. A cikinsu kuma akwai hafanat hal lil muslimin, waɗanda sukan ɗan sauƙaƙa gaban wa musulmai. Saboda idan kafirci ya riɓanyu, ya bi ya riɓanyu, to yakan sabbabar wa ma'abocin wannan kafircin rashin jin gaskiya.
Kamar yadda Yahudu suke. Domin Yahudawa daga cikin al'adansu shine son shugabanci, daga cikin al'adansu shine son mallaka kaya da nasu da wanda ba nasu ba, daga cikin al'adansu shine tattara duk wanda ke tafiya cikin addininsu nasu ne, wannan shine ya haramta a taɓa jininsa da dukiyansa da lafiyansa da 'ya'yansa da gurin zamansa. Wanda ba wannan ba shi babu komai, duk abin da za a yi jininsa ya halalta, dukiyansa ya halalta, 'ya'yansa sun halalta, gurin zamansa ma ya halalta, za a iya fitar da shi a wurin a ƙwace guri. Don haka shi yasa Allah sai ya bambanta mana. Don haka ne Ubangiji da zai yi maganan sai ya fara ma da lamun da zai tabbatar maka sai da Allah ya rantse, ya ce latajidanna, wallahi da ka samu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya kai wanda kake jin abin da yanzu ake faɗa abokin magana, da ka samu al-yahudu, Yahudawan nan su ne ashaddun nasi adawatan, wanda suka fi tsananin gaba da mutane, suka fi tsananin gaba lillazina amanu, da wanda suka yi imani. In dai kai musulmi ne, ba Yahudi ya fi tsananin gaba da kai. Hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a taɓa samun wani ba Yahude zai keɓance da wani mutum musulmi ba face wannan ba Yahudan yariya a zuciyarsa da ya kashe musulmi. Na fata an gane. To gabansu ya uci haka. Wallazina ashraku, wanda suke biyo bayansu kuma sai wa'annan mushrikai, irin masu bautan Buda ɗin nan, mushrikul Arab, waɗanda akwai mushrikul Arab wanda su suna bautan gumaka ne, su ne suka kama har irin su Indiya ɗin nan da irin masu bautan Budan nan, wa'annan suna da tsananin gaba da musulunci. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, kuma da ka samu wallahi waɗanda suke kurkusa gurin soyayya suna ɗan son lillazina amanu, wanda suka yi imani, su ne waɗanda allazina ƙalu inna nasara, su ne wanda suka ce mu ɗin nan mu ne nasara, su ne waɗannan kiristoci ɗin nan. Ai suna nufin ansara dinillahi, su masu taimakon addini ne, su ne waɗanda suke da ɗan soyayya da gaskiya, domin a cikinsu ai suna gwada cewa suna kiyaye haramun, a cikinsu suna gwada cewa suna son halal, a cikinsu suna kiyayewan hakkin maƙwabci, a cikinsu ai har suna taimako, suna jin tausayi, a cikinsu akwai malamai, a cikinsu akwai masu ibada, a cikinsu akwai wanda ma yakan kau da kai, wai shi yanzu babu ruwansa da duniya, shi yanzu kawai ya koma coci ne da ibada, wani mulki ko wani matsayi ko me ma bai buƙata. Ai a cikinsu akwai waɗannan, ko ba haka ba? Allah ta'ala ce su ne wanda suka ce inna nasara. To saboda haka wanda yake da wannan zai ɗan maka sauƙi sauƙin mu'amala da sauƙi sauƙin karɓan gaskiya da sauƙi sauƙin sauraro akan abin da kake so ku samu daidaituwa da su. Zalika, kaga wannan kusanci da wannan soyayya da suke yi wa mumunai, bi anna minhum, saboda dalilin ai su daga cikinsu akwai ƙissisina, ai akwai malamai, wa ruhbanan, akwai kuma masu bauta wanda suka doge kan bautan Allah, an san su, su waɗannan masu ibada ne. Shine kake gani ake samun daki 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 a cikin coci, bayan fada, bayan wannan a samu yan ƙwaya ne wa a samu wane ne, ina fata an gane. Waɗansu sun ba da kansu da dukiyarsu macocin ne da komai, har irin abin da ya shafi haɗa kuɗi taimakawa marayu da marasa ƙarfi da shauransu duk suna yi.
Kuma yakan shafi wanda ma wani lokaci ba su ba. Ma ba Yahudi in ya shigo maka da wani abu wai ya ce zai taimake ka, ƙarya ne. Ɓarnan da ke cikin abin kashi 70 a cikin 100 ya fi yawa. Wannan haka yake. Wa ruhbanan, akwai masu bauta, wa annahum, su kuma da ka gani, la yastakbiruna, ba sa girman kayi barin bin gaskiya, kamar yadda Yahudu da ummiyai jahilai wanda suke bautan wato wani Allah kaman bautan gumaka, bautan shanu ɗin nan suke yin girman kayi. In ka samu Kirista da ku iya tattaunawa akan abin da ya shafi addini gaya, wataƙila ma in kai nasara sai ka jawo shi ya zamo musulmi. Allah ta'ala sai ya ce,
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Allah ya saka da alheri a ramma. Allah ya aurar da kai kafin baɗi kaji? Yawwa. Allah ta'ala ya ce wa iza sami'u, idan su waɗannan malaman da waɗannan masu bautan nan suka ji ma unzila ilar rasuli, abin da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wa sallama na alƙur'ani, domin aina daidai da abin da ke cikin littafinsu na Injila ne. Daga cikinsu akwai Abdullahi bin Salam fa, shi ba Yahude ne, ya yi imani da Allah, ya karanta littafin Attaura, ya karanta Injila, ba abin da yake zauna yake yana jiran zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ikon Allah, manzon Allah ya zo ya tarar da shi, ya yi imani da annabi, ya gaskata littafin da aka ba da annabi sallallahu alaihi wasallama. To ana magana ne da malaman nasara da masu bauta na nasara, su ne waɗanda idan suka ji abin da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallama, tara a ayunuhum, sai kaga idan dunansu tafidu min ad-dam'i, tana kwaranyowa daga hawaye, wato tana kwaranyo da hawaye, mimma arafu, saboda abin da suka sani min alhaqqi, na gaskiya. Abin ya shiga zuciyarsu, imani ya kama su, ba su san lokacin da hawaye ke kwaranyowa daga idandunansu ba. Ya ƙuluna, sai ka ji suna cewa rabbana, ai ya rabbana, ya Ubangijinmu, amanna, mun yi imani, mun gaskata ka, mun gaskata annabin nan, mun gaskata littafin da muka ji yanzu ana karantawa. Faktubna ma ashahidin, ka rubuta mu, ka sanya mu, ka tabbatar da mu cikin waɗanda za su zamo sun shaida waɗannan abubuwa, sun shaida kaɗaitakanka, sun shaida wato imani da annabi sallama da yadda da littafin da ake karantawa. Allah ka sanya mu, ka rubuta mu cikin waɗanda suka zamo sun shaida. Sai suka ce wa malana, menene zai hana mana idan ya zamo waɗansunsu wanda ba su yi imani ba daga irin jinsinsu, ƙabilarsu suka zo, ko kuma daga Yahudawa suka zo suka ce musu yanzu kwa yi imani da shi? Sai suka ce musu wa malana, menene zai hana mana la nu'minu billahi, ba za mu yi imani da Allah ba, wa ma ja'ana min alhaqqi, da abin da ya zo mana na gaskiya na daga alqur'ani, ai babu abin da zai hana mana yin imanin nan tare da samun abin da ya tabbatar da gaskiya, kuma sai mu kauce ma gaskiyan. Wa natma'u, suka ce ko muna kwaɗayi cikin imanin nan da muka yi, muna kwaɗayin an yudkhilana rabbuna, Ubangijinmu ya shigar da mu a qaumis salihin, tare da mutane na ƙwarai, ya shigar da mu aljanna. Abinda suke addu'a kenan. Allah ka tabbatar da imaninmu da zai kai mu aljanna. Sai Allah ya ce
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Fa asabahumullahu, dalilin wannan magana da suka yi sai Allah ya ba su lada bima qalu, da abin da suka faɗa. Ashe kaga kana samun lada da kalma, kana samun zunubi da kalma. Kaga akan abin da suka faɗan nan sai Allah ya ba su lada bima qalu, saboda abin da suka faɗa. Me Allah ya ba su na ladan? Jannatin, aljannoni wadda tajri min tatihal anharu, koramu ke gudana ƙarƙashinta. Kuma da aka ba su aka ƙaddara musu shigan, in sun shigan khalidina fiha, da su dawwama ne a cikin gidan har abada. Allah kar ka sa mu ɗanɗani azabanka ko da kaman ƙiftawan ido. Allah ka sanya mu cikin aljannanka. Wa zalika, kaga wannan samun irin wannan rabo, jaza'ul muhsinin, sakamako kenan na masu kyautatawa. Ai almuhsinuna, wanda ake kiransu almuhsinuna, su ne wadda fa suna yin aikin alheri ko ibada ma Allah daidai da Allah yana kallon su haka suka riya, saboda sun san su kaman daidai da suna kallon Allah kai haka suka riya, saboda sun san ko ba su ganin sa sun imani Allah na ganin su. To saboda haka sai suna yin abin kaman daidai da Allah yana ganin su. Yanzu kamar misali, sai aka kawo wani kayan rabo, sai ƙaura ya zo ya zauna a kujera, ba shine gwamnan mu ba, sai ya zauna a kujera, sai ya kira kai ce kai ne naga kaman kafi ya auna mudu, to Allah ka dinga auna mudu goma goma a nan guri. Irin awun da da ka yi fa daban ne, saboda na kallon ka, ko ba haka bane? Wallahi haka ne. Irin awun da da ka yi wanda in an baka ka auna haka kawai da mutane yadda da ka yi awun daban, amma irin awun da ka ya zauna a kujera har ya yabe ka ce to kai na san ka awun da da ka yi daban ne da ka yi. Wani ma an yi wasa kwanon awu ne yanzu ka auna da shi, an yi wasa ya je ya auna sai ya ɗan ga rabin mudu ya karu a kai. To su almuhsinun su ne wanda suke bautan Allah daidai a zuciyansu da jikinsu, suna jin kawai ga Allah suna kallonsa, saboda suna da yaƙinin in ba su ganinsa ma shi na ganinsu. Saboda haka abinda suke yi dan Allah suke yi, wala ya khafuna lawmata la'imin, ba su tsoron zargin wani mai zargi. Allah ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai. Sai Allah ya ce:
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Wallazina kafaru, wanda suka kafirta kuma, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, inji Allah. Ayoyi ba shine dukkan alama da da a tabbatar maka da kaɗaitan Allah da bayani da hujja, duk an gabatar maka da shi, kawai sai kaki ka ɗauki wani abu daban ka watsar da wannan. Su ne ayoyin ba, su ne ayoyi. Suka ƙaryata wa'annan dukkan dalilan. Ulaika, Allah ya ce kaga waɗannan da suka yi wannan ƙaryatawan tare da tsayuwan hujja da dalilai, ashabul jahimi, su ne tsantsan ƴan wuta. Allah ya tsare mu. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayin Allah wanda kuka yi imani. Wannan aya ya sauka ne akan waɗansu bayin Allah da suke da tsananin kwaɗayi wurin bautan Allah subhanahu wa ta'ala, da suka zo da su yi bautan kuma sai suka wuce iyaka. Abin da ya faru, da suka zo sai suka wuce iyaka, sai suka ce su yanzu da su lizimci yin azumi ne iya rayuwarsu, kullum a cikin azumi suke, sai magariba ya yi rana ya ɓata su sha ruwa. Suka ce kuma bayan haka da su daure Su ƙi yin bacci da daddare, ibada kawai da su dinga yi na sallah. Bayan haka kuma wala ya ƙarabunan nisa, a mata ma ba da su yi kusa da mata ba, babu ruwansu da wani mata da wani aure, tsantsan ibada. Kai suka ce wa ɗibi, hatta turare ma ba da su saka ba saboda tsantsan neman kusanci da Allah. Kai ƙarshe ba suka ce wala ya akuluna lahama, nama ma ba za su ci ba, su ba za su ci nama ba ma. Kai suka ce bayansa ma wala ya namuna alal firashi, in shimfiɗa ne ma ba za su yi bacci a kai ba. Eh, za su nemi dandalin ƙasa kawai su kwanta kawai saboda neman kusanci da Allah. Duk sun zo sun faɗi haka, fa muni u an zalika, sai aka hana su haka. Sai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayin Allah wanda kuka yi imani, la tuharrimu tayyibati, kar ku haramta daɗaɗan abubuwa wadda ma ahallallahu lakum, abin da Allah ya halalta muku. Ai babu babban daɗi a duniya kaman ka samu kanka musulmi. Na biyunsa sai ka samu lafiya. Na ukunsa ka samu zaman lafiya. Na hudunsa ka samu mata ta ƙwarai saliha. Na biyar ɗinsa ka samu dukiyarka a cikin garinku. Na shidansa ka samu abin hawa mai kyau wanda bai da fitina. Kai ka saka na shidansa, in Allah ya maka zuriya ka samu ‘ya'ya masu bin Allah, kana ganin su ƙurratu a ayunin kenan, suna baka sanyin ido gurin biyayya wa Allah. Ko ba haka ba ne? Ku yi ado, ku auri mata, ku yi guri mai kyau, ku kwanta a shimfiɗa, ku ci abinci, ku ci nama, sannan ku yi sallan dare, ku yi bacci. Kar ku yadda ku haramta ma kanku ɗayyibati, daɗaɗan ma a halallahu lakum, abin da Allah ya halalta muku. Ku dai wala ta'tadu, kar ku wuce iyaka, kuna ƙetare umarnin Allah, ba ku bin umarnin Allah, kuna bin son zuciyanku. Ku sani inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul mu'tadin, baya son wanda suke ƙetare iyaka. Don haka ku hannu, an hane ku, ku dai ku zamo masu ɗa'a da biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce:
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Allah ya ɗora da cewa wa kulu, ku ci, mimma razaqakumullahu, daga abin da Allah ya arzita ku, halalan tayyiban, halal wanda yake mai daɗi. A nan ne da ka gane cewa duk abin da Allah ya ce wannan halal ne a ci, idan ka ci shi a halal ɗinsa, na farko da ka samu lada. Kai ka ci ka ji daɗi, da a rubuta maka lada. Man ba ta kallon fi talabi halalihi ba ta magafuran lahu. Duk wanda ya kwana ya gaji wurin neman halal, to ya kwana an gafarta masa. Na fata an gane. To saboda haka in halal ne ka ci, na farko da ka samu lada. Na biyu shine wannan abin zai maka amfani a cikin jikinka, amfani da yawa, amfani da yawa. Kuma wannan abin daga cikin amfanin da zai maka, sai ya kauda maka wani ciwon da zai zamo maka damuwa a jikinka, saboda shi halal ne. Duk abin da Allah ya ce a ci shi a matsayin halal, ka samo shi a matsayin halal ka ci, to tabbas sai ya kauda maka wani bala'i. Na biyu, na ukunsa shine idan har ya je ya maka amfani a cikin jiki, wani tsoka ya fita a dalilin wannan, wannan tsokan ta haramta daga shiga wuta saboda halal ne. Na fata an gane. Amma duk abin da haramun ne, shi babu abin da yake sabbabarwa daga farkonsa har ƙarshe sai musifa. Na fata an gane. Allah ce wa kulu, ku ci, mimma razaqakumullahu, daga abin da Allah ya arzita ku, halalan tayyiban, halal wanda yake mai daɗi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi, Allahn da antum bihi Ku ɗin nan game da shi fa mu'minuna kuka yi imani ko ka gaskata. Don haka ma yasa ake ta kiran ku, ake ta gaya muku ga yanda da ku yi, ga abin da ba da ku yi ba, ga abin da da ku ci, ga abin da ba da ku ci ba, ga yanda za ku yi rayuwa ku samu kusanci zuwa ga Allah, ga yanda za ku yi rayuwa domin Allah ya so ku, ga yanda za ku yi rayuwa domin ku samu kyakkyawan ƙarshe. Allah ta'ala ce don haka ku ji tsoron Allah. Allah da game da shi ne mu'minuna kuka yi imani. Sai Allah ya ce
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Subhanahu wa ta'ala sai ya dawo kan abin da ya shafi rantsuwa. Sai Allah ya ce la yu'akhizukumullahu billagawi fi aymanikum, Allah baya kama ku da kasancaccen rantsuwanku wanda kuka kulla ta, wanda kuka yi ta. A wurin malikiya, taron malikiya, idan mutum ya yi rantsuwa ya yi zaton abin da ya rantsin haka ne, amma sai ya zamo ba haka ba, to babu kafara a kai, ko da kullin rantsuwan da gaske ne ya yi. Kamar misali, muna zaune sai wani sai ya zo ya shiga gida, kai kaga ya shiga gida, kaga ya shiga gida sai kuma baka ga inda ya fita ba, ashe lokacin yana shiga da ya fito kai baka ga fitowansa ba. Sai wani ya zo ya ce wane yana gida? Sai ka ce na nan. Sai wani ya ce bayi nan. Sai kai rantsuwa ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa yana cikin gidan. Iya zatonka ai kana tabbacin cewa na cikin gidan ne. Da aka zo sai aka ga bayi nan a gidan. Sai ya ce mu da ya zo sai ce eh na shiga, amma ina shigowa sai wani abu ya da na fito sai na yi nan. To wannan ba sai kayan kafara ba, kai da kai wannan rantsuwa. Ina fata an gane. Wannan akan sabi ala sabilil misal ne na yi. Da kuma rantsuwan da mutane suke su ce eh wallahi, a a wallahi, na rantse da Allah, a bil irin wannan. To waɗannan rantsuwa ba a kama ku da shi. Walakin amma yu'akhizukum, ana kama ku ne bima aqattumul aymana, abin da kuka ƙarfafa rantsuwa da shi, kuka kulla shi, kuka yi nufinsa kan wani abu. Zu misali mutum ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa bani sake kaza, shikenan. In kuwa ya zo ya yi kazan sai ya yi kafara. In kuma wani aikin alheri ne ya ƙulla rantsuwan da shi saboda ransa ya ɓaci, to ko da ya zo ya daga baya ya tuna wannan abin aikin alheri ne fa, to dolensa ne ya yi kafara domin kuma ya zo ya ci gaba da aikin alheri. Fa kaffaratuhu, kaffaransa idan ya yi rantsuwa kuma ya zo zai warware rantsuwan, na farko abin da ake buƙata shine it'amu asharati masakini ko masakina, ya ciyar da miskinai guda 10, ya ciyar da su wanda suke talakawa, min awsat ma tud'imuna ahlikum, da mafi wato tsakiyan abin da ku ɗin nan kuke ciyar da iyalanku da shi a cikin garinku. Me kuka fi ci? To da shi mafi tsakiya, ba can sama ba, kar ya yi ƙololo ya ce sai na samu shinkafa Caroline, Kar ya yi can can ƙasa kuma can can ƙasa ya ce bari in yi da garin kwaki. A tsakiya, min ausadi aka ce tsakiya, mafi tsakiyan abin da kuke ciyar da iyalanku da shi. Kana cin masara, garin masara saya kai da shi. Kana cin shinkafa yar gida, kana da hali, yi da shi. Hukunci da farko kenan. Na biyu,